Yadda ake tsara rayuwa. Idan ba ku manta ba, a bidiyon da ya gabata na yi muku bayani akan cewa zan zo na sake muku wani bidiyo akan yadda ake tsara rayuwa. To wannan shine. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, ina roƙonka, idan wannan shine karon farko a zuwanka wannan tasha, ka danna subscribe a wannan tasha, ka kuma danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne kawai za ka riƙa samun bidiyoyi na da zarar na ɗora. Bayan haka, ina godiya gare ku kuma daɗaɗɗun abokai, ku danna like a ƙasan wannan bidiyo. Yadda ake tsara rayuwa. Abu na farko da kake buƙata a cikin abubuwan da ya kamata ka mallaka domin tsara rayuwarka shine lokaci. Domin da lokaci ne ake komai, da lokaci ne ake samu a ci gaba, kuma da lokaci ne ake iya tsara komai a cikin rayuwa. Idan ya kasance babu lokaci, to babu wani abu da zai iya gudana. Abu na biyu da kake buƙata shine ka san waye kai. Idan ka san waye kai, to komai zai zo maka da sauƙi. Ma'ana, ka san in waye kai, kana wani mataki yanzu, wani mataki kake so ka kai in an jima, a gobe wani mataki kake so ka hau, me kake yi a yanzu, me kuma kake so ka yi a nan gaba. Duka su ne sanin waye kai. Ka san irin mutanen da suke kewaye da kai, duka sun ƙunshi sanin waye kai. Ka san darajar da kake da ita, ka kuma san ƙimar da kake da ita. Sa'an nan sai abu na gaba, wanda shine tsarin, wato ka himmatu zuwa ga abubuwa masu muhimmanci. Domin akwai abubuwan da muke so, kuma akwai abubuwan da suke da muhimmanci a gare mu. Da yawa sai mu kutsa kai a cikin abubuwan da muke da sha'awa da su, ba wai abubuwan da suke da muhimmanci a gare mu ba, sai kaga muna ta wahala. Misali, a fannin ilimi, zaka ga akwai ilimin da yake da muhimmanci a gare mu, akwai kuma ilimin da muke da sha'awar mu samu. Sai mu bar ilimin da yake da muhimmanci a gare mu, mu juya ko kuma mu himmatu zuwa ga neman ilimin da muke da sha'awa kai. Sai kasance ko da mun samu wannan ilimi, ba wani amfanar mu zai yi ba, domin dama kawai sha'awa ce muke da shi, ba wai shi ya dace mu samu ba, ko kuma ba shi ne yake da muhimmanci a gare mu ba. Haka ta fannin kasuwanci, idan ka komo zaka ga akwai wani kasuwanci da ya kamata a ce kana yi domin shi ka fi iyawa, amma me ba shi kake da sha'awar kai ba. Sai ka ga cewa ko da ka faɗa a cikin wancan kasuwanci, sai kai ta shan wahala da hasarori da sauran abubuwa makamantan haka. Amma idan ka kutsa kai, ko kuma idan ka koma zuwa ga wanda yake da muhimmanci a gare ka, sai ka ga cewa kana ta samun nasarori, kuma za ka ga abin ya kasance yadda kake buƙatar ya kasance. Haka a ɓangaren abin da ya shafi harkokin mu'amala da mutane, akwai mutanen da suke da muhimmanci a gare mu, akwai kuma mutanen da muke da sha'awar zama tare da su. To idan ya kasance ka yi ƙoƙari ka zaɓi mutanen da suke da muhimmanci a gare ka, to sai ka ga cewa rayuwarka komai tana tafiya yadda ya kamata. Amma idan ka zaɓi mutanen da kake da sha'awar zama da su, to sai ka ga cewa sha'awar zaman ce kawai, amma ba su da wani muhimmanci a cikin rayuwarka. To duka waɗannan abubuwa tsare-tsare ne waɗanda sai ka kwantar da hankalinka kaka iya fahimtar ina aka dosa. Haka ɓangaren abin da ya shafi zamantakewa ta gida da kuma ta ahali, zaka ga akwai abubuwan da ya kamata a ce kana yi a cikin ahalinka, akwai abubuwan da bai kamata a ce kana yin su ba. Kai hatta lokacin bacci da lokacin tashi ya kamata a ce ka tsara ma rayuwarka, don bai kamata a ce ka kwanta kawai babu abin da kake yi kawai sai kwana ko da wani lokaci, ba tare da ka tantance ko kuma ka iyakance adadin lokacin da kake bacci da kuma lokacin da kake tashi bacci ba. Ina ko anan na tsaya kun fahimci abin da ake nufi da tsara rayuwa. Daga wannan lokaci, idan ka yi ƙoƙari ka fara tsara rayuwarka daidai yadda ya kamata, za ka ga komai kana tafiya da shi daidai, kuma za ka ga rayuwarka ta kasance cikin nishaɗi da walwala da jin daɗi, domin komai yana tafiya ne akan tsari kamar yadda ka tsara shi. Duk lokacin da ka kasance baka da wani tsari a cikin rayuwarka, to za ka ga cewa baka da wani sukuni. Ka yi ƙoƙari ka tanadi tsari wanda za ka saka a cikin rayuwarka, wanda za ka riƙa tafiya a kansa ko da wani lokaci. Anan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah. Duk da dai bidiyon ina ganin kila bai bada ma'ana ba sosai yadda nake buƙatar shi, amma idan akwai wani abu da kuke buƙata na ƙara yin sharhi a kai, to ku aje min a ƙasan comment, kuma ka rubuta min cewa Wani ya kake gudanar da tsarin rayuwarka, ko kuma ya kake so ka gudanar da tsarin rayuwarka? Insha Allah ni kuma zai muku bidiyo akai. Bayan haka, kada ku manta ku danna alamar like a ƙasan wannan bidiyo, domin ta haka ne kawai kuke ƙara mana ƙwarin gwiwa kuma kuke taimakon waɗannan bidiyoyi namu suke yaɗuwa a sassa daban-daban na duniya, ta yadda mutane suke gani suna amfana da su. Anan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah, na barku lafiya.